Sai kuma wato ainihin mu tafi wato ainihin order ta gaba, sai mu danna mu nuna muku a wacce ake kira da suna mai limit order. Sai mu danna akai, tunda yanzu mun muku bayani akan mai market order. To yanzu kuma za mu tafi mai wato muku bayani akan mai limit order. Za mu ajiye muku link ɗinmu na Telegram, sai ku join. Ga wanda bai gano wani abu ba, zai iya mana tambaya ta nan wato ainihin Telegram channel ɗinmu insha Allah. To yanzu za mu je kai tsaye muku bayani akan abin da ya shafi mai limit order. Misali, sai ka danna akai limit order. To kamar da kuka sani, ita ma limit order tana da buy, sannan kuma ita ma tana da sell. Kamar yadda muka muku bayanin ta market tana da buy, tana da sell, ita ma haka limit tana da buy, tana da sell. To abin da ake nufi da wato ainihin limit order ita kuma shine, ma'ana idan za ka sai coins akan limit order, shi abin da ake nufi da limit order shine idan za ka sai coins ka siye shi, za ka iya saita order a siya maka coins a ƙasa da farashin kasuwa. Shine abin da ake nufi da mai limit order. Ma'ana kamar yanzu bara in baku misali. Kun ga yanzu a ADA yana mai 1.2, ma'ana yana mai dala 1.2. A kuɗin Najeriya kuma mai yana mai 561 da kobo 33 kamar da kuke gani. To ita amfanin limit order, muna so a sai mana ADA a ƙasa da wannan pricing, to sai mu sa me? Sai mu sa limit order, sai mu sa order idan ADA ya sauka daga wannan farashin, ya yi ƙasa da wannan farashin, to a sai mana. Kun ga me? Mun siye shi ƙasa da farashin kasuwa. To shine amfanin mai limit order. Ko kana bacci, in dai ka sa wannan order ta limit, ka sa adadin da kake so a sai ma, ma'ana kana so a sai maka ADA ƙasa da farashin da yake a yanzu. To ai ka san coins suna hawa da sauka ne. To da zarar coins ya sauka daga farashin kasuwa, ma'ana ya yi ƙasa, to kawai za a siya ma shi. Kaga za ka samu riba tun da zai hau. Misali yanzu ADA yana 1.2, ma'ana yana dala 1.2, misali kuɗin Najeriya 560. Kai kuma sai ka zo nan gurin, sai ka canja, sai ka ce mai kana so a sai maka wato ainihin shi wannan ADA ɗin akan me? 1 1 point, ma'ana 1.1, ma'ana kana so a sai maka shi akan mai 508. Idan ya kai 508, ya sauka ya dawo 508, a sai maka shi. Tunda yanzu yana 560, to kai kuma kana so idan ADA ya dawo 508 a kuɗin Najeriya kenan, a sai maka shi. Nan 1.1 shine idan ADA ya dawo mai dala 1.1, tunda yanzu farashinsa dala 1.2 ne. Kai kuma kana so idan ya dawo dala 1.1. Idan yana dala 1.2, shine kuɗinsa na Najeriya 560. Amma idan ka canja ka mai da shi 1.1, shine kuɗinsa na Najeriya 508. Kun ga akwai riba kenan. Kana so a sai maka coins, ko kuma kana so ka sai coins ɗin ADA a farashi ƙasa da na kasuwa. To ko in ka saita wannan abun, ko da kana bacci ne, ADA yana yin ƙasa da farashin da yake a kai a yanzu, yana 560, yana kaiwa 508 ɗin nan, kawai za a sai maka coins ɗinka. To yanzu shine muka sa mai 1.1. Muna gaya wa Binance cewa idan ADA ya zo wannan farashin, ana yi ƙasa da farashin da yake a yanzu, to a sai mana shi. To wannan shine 1.1. Yanzu misali za ku ga idan muka sa 1.2, gashi nan 550. Misali idan muka sa gaba ɗaya farashin da yake akai a kasuwa yanzu 1.21275, za ku ga daga sama 561, gashi nan ya ɗan fito. To wannan shine farashin da yake akai a yanzu. To mun kuma gaskiya ba ma son wannan, muna so mu ci riba ne. To sai mu saita wa Binance cewa idan yayi ƙasa da wannan farashin, wannan farashin da muka sa shine mai gashi nan daga gefe yana yin kore, yana yin ja, yana hawa da sauka, shine yake akan mai 560. To mu kuma muna so idan ADA ya kai 508 a sai mana. Sai mu zo mu canza, sai mu ce mai, kun ga 1.2, sai mu ce mai 1.1. Kun gani 508 gashi nan ya dan fito. To idan ADA ya kai 508, to mu kuma muna so Binance ta sai mana. To shine wannan. Sai mu sa amount, misali muna son a sai mana guda 10, ko kuma me, kun ga yanzu mun sa 10 anan, za a ɗauki mai dala 11 11.0000 dala. Kun gani, za mu rubuta, ko kuma mai musa guda 20, za a ɗauki mai 22.000 dala. To yanzu tunda mu muna da wato ainihin dala 17 ne, to za mu iya yin amfani da wannan percentage ɗin, mu ce daga cikin dala 17 ɗin da muke da shi a cire 20 percentage guda 20, ma'ana a 25% kenan. Misali, sai mu danna akan nan. Kun gani, za a ba mu mai 3.9 ADA da mai 4.2900 wannan kenan. Ko kuma mai sai mu danna akan 50, ma'ana kamar haka, 50% kenan. Kun ga za a ba mu ADA guda mai 8.5800. Ko kuma mu amfani da mai 75%, kun ga za a ba mu ADA mai a 12.8700. Ko kuma mu danna akan mai 100%, ma'ana muna so USDT ɗin da muke da shi gaba ɗaya, 17.23 waye waye ɗin nan, a ba mu ADA gaba ɗaya da shi. Sai mu danna akan mai 100% kamar haka. Kun gani, gaba ɗaya kenan. Kun ga za a ba mu mai ADA 5.6 ADA kenan da mai dala 7.1600. To wannan shine. A yanzu kun ga muna sa oda za ta faɗa a ƙasa, ba za ku gani. Mu danna buy ADA misali. Kun ga success. Kun ga har ta faɗo a ƙasa. Amount 0.0, ma'ana me da ADA ya kai 1.1, 1.100, to kawai a sai mana. Ma'ana idan ya kai 508, a maimakon yana mai 560, to mu mun ce wa wato ainihin ita Binance mun sa ta a limit kenan. Da ADA ya kai 508, ma'ana ƙasa da 560, to a sai mana. Shine wannan za mu ci riba. To wannan shine yadda ake sa wato ainihin a limit order na siya kenan. Yanzu bara mu cancel da order saboda masu saurare su gane na shi sa muka sa. Yanzu bara mu cancel, sai kuma mu je mu nuna muku yadda za ku order ta limit, ma'ana ta siyarwa kenan. Misali, yanzu bara mu danna sell. In za ka sai da coins ɗinka a ADA kenan, shi ma za ka iya mai sa masa wato ainihin abin da ake kira da suna limit order. Kamar yadda market order take da buy da sell, ita ma haka wato ainihin limit order take da buy kuma take da sell. To yanzu ita ma za mu muku bayanin wato ainihin ita wannan in za ka siyar kenan a limit. To ita in za ka siyar a limit, misali, kun ga ai ɗazu mun sai coins ne a wato ainihin 1.1. Ɗazu a haka muka sai coins a ADA. Da muka zo za mu siya a limit, muka ce in za mu sai coins a limit, buy kenan, buy coins a limit, mun siye shi akan 1.1. To yanzu in za ka siyar kuma, to muna so tunda mun siya akan 1.1, to muna so idan ya kai 1.5 a siyan mana. Kun ga da mun siya akan 1.1. Kun ga me? Kaga yanzu 1.1 in aka ƙara ya zama na 1.5. Kun ga me? Mun ƙara huɗu kenan. Yanzu sai mu sa mai 1.5, ma'ana muna gaya wa Binance kenan, idan wannan ADA da muka siya a 1.1, idan ya kai 1.5, to a siyan mana. To shine limit order ta sell kenan. In ya kai 1.5, a siyan mana. Za ka iya zuwa nan ka sa amount, ma'ana a siyan ma da guda 20, a guda 18, ko kuma mai a siyan ma da guda 20, 120 misali, ko kuma mai a siyan ma da guda mai 15, ko kuma a siyan ma da guda 30, ko kuma mai kai amfani da wato ainihin a percentage. Misali, ka sa a siyan maka daga a tsakuro maka percentage 25 daga ciki a siyan ma, sai ka danna akan 25 misali, ko kuma mai a siyan maka da 50, percentage 50 misali, a tsakuro maka 50% daga ciki a siyan ma, ko kuma a tsakuro maka 75% a siyan ma, ko kuma a tsakuro maka 100% a siyan ma. Ma'ana a siyan ma gaba ɗaya kenan. Kana danna sell, to ita ma kamar da kuka ga order ta buy ta sauka ƙasa, ita ma haka wannan order ta limit za ta sauka ƙasa. Yanzu abin da yasa ba mu da ADA ne a ƙasa, shi yasa ba za ku ga mun danna sell ba. To muna danna sell kawai za ku ga order ta sauka. To su kuma da zarar wannan coins ɗin ya kai 1.5, kawai ko kana nan ko baka nan, ko data ka a kunne take ko ba a kunne take ba, ko kana bacci, ADA za su siyan maka da coins ɗinka, su ajiye maka USDT ɗinka, ka ci riba. Shine amfanin mai limit order. Ka sai coins a ƙasa Da farashin kasuwa, sannan kuma sai ka sa masa again limit order ta siyarwa, cewa idan ya haura wannan price ɗin da kake so ka sa 1.5, tunda in ka siya, misali ka siya a 1.1 a limit order, to sai kuma me? Sai kake so ka siyar, sai ka sa me? In ya kai 1.5 a siyan maka, ko kana nan ko baka nan za su siyan maka, kuma za ka ci riba. To wannan shine abin da ake nufi da mai limit order. A kada dai ku manta, za mu ajiye muku link ɗinmu na Telegram, ku join ɗin channel ɗinmu. Ga wanda bai gane wani abun ba, sai a wato ainihin tambaye mu, insha Allah za mu masa bayani. Sai kuma abin da ake kira da suna wato ainihin stop limit order.